Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ta da fatan alkhairi a gare ku. Azima da Aziza kashi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ahab, kun gani da idon ku ko? Cewar Maman Bina. Sumi ta ce, "Na san yadda zan yi da shegiya, bari Almazin ɗin ya dawo." Ta faɗi tana hawa sama. Bina ta kira su Hadiza suka ɗauki kayan su Sumi suka haura musu da shi sama. Tunda Hajiya Azima Banju ta ce ba ta hawa da shi. Yau kasancewar ya wuni a ofis yana tunanin Azima, ya sa bai yi wani aikin komai ba. Gashi yana son magana da ita kuma ba hadi tunda ba waya ne a hannunta ba. Kuma tun daga ranar da ya dawo, ya fahimci babu jituwa tsakaninta da mutanen gidan. Bille ya kira ya ce a masa alfarma a bashi Azima su yi magana da ita. Shawarar da ya yanke shine idan ya tashi a ofis zai biya ya siya mata waya sai ya koya mata yadda za ta yi amfani da shi. Bai fara aiki da wuri ba sai wajen 4 ya fara duba marasa lafiya. Shi yasa yau bai tashi da wuri ba sai wajen 8:30. Bayan ya tashi sai da ya biya ya siya wa Azima waya tukunna ya nufi gida. A lokacin Azima na falo hankalinta tashe, tana aikin Safa da Marwa saboda ganin yau Almazin bai dawo da wuri ba. Tana cikin wannan zulumin yayi sallama ya shigo. Wani ajiyan zuciya ta sauke wanda bata san lokacin da ya fita ba. Da sauri ta ƙarasa gabansa. Tana zuwa ta tura baki. Ya ce, "Yi haƙuri ‘yar fillo. To yau ina ka tsaya ka sa duk na damu. Ni fatin da nake a rayuwata ban taɓa damuwa da damuwar kowa ba sai a kanka, na rasa dalili. Ban taɓa sanin meye tunani ko damuwa ba sai a kanka. Abin da na sani a rayuwata shine ɗaukar fansa. Fansa kuma? To ki yi haƙuri. Yau aiki ne mun yawa a ofis. Ni ma wuni ne ina tunaninki. Kuma babu yadda zan yi na yi magana da ke. Shi yasa na siya miki waya da zan dawo. Zancen kuma nuna damuwa a kaina. Ba mamaki ni ɗin na musamman ne." Gaban Azima ne ya faɗi, amma da shike tana da zumuɗin waya yasa bata tada hankalinta ba. Kan faɗin da ya yi cewa shi ɗin na musamman ne. Wayar ya nuna mata, amma ya ce ba zai bata ba har sai ya mata cajinsa. Jakar hannunsa ta karɓa, ya yi gaba tana bin sa a baya, idon ta kyam a kansa. Gani take kamar akwai wani mugun haske da ke fita a ƙeyansa, ta da wani farin mutum na mata kwala. Magaji bawa? Ta faɗa tana shirin kai wa ƙeyarsa duka. Juyowar da ya yi ne yasa ta yi saurin mai da hannunta. Ya ce, "Mene? Wai kuma Magaji bawa?" Haɗe rai Azima ta yi ta ce, "Tsohon abokin gabana ne." Abokin gaba kuma? Almazin ya faɗa cike da mamaki. Kar ka fiye tambaya. Ta faɗa tana wucewa gabansa ta riga su hawa. Duk abin da suke yi akan irin su Sumi, Sadi, Maman Hanan, Maman Bina, Hanan. Sumi ta ce, "Mu je ƙasa, ga yadda zan tsara wasan na cilla shegiya wajen gate a daren nan." Suka sauko a tare. Suna saukowa, Sumi ta ware murya. Tana kwalawa Azima kira, sai ka ce gidan ke ci da wuta. A lokacin Azima na tsaye a gaban Almazin yana jona mata wayarta a caji. Jin kiran kuma Almazin ya gane muryan ya ce, "Sumayya, sun zo ne? To me yasa take kiran Azima haka?" Azima wacce zuciyarta ya tumbatsa jin yadda ake kiran sunanta abin ya bata haushi. A tare suka sauko da Almazin. Ya kalli Sumi ya ce, "Sumi, Sadi, yaushe kuka zo? Sannan me ya faru ke kiran Azima haka?" "Eh mana, mun zo ɗazu. Da muka zo na bawa Azima kayana ta haura min da shi sama. Na zo da sarƙata ta gwal, amma yanzu na duba ban gan shi ba. Da na shiga ɗakin kuma na ga Azima a jikin kayana ta buɗe min akwati. Har nake tambayanta me take yi. Sai ta ce min babu komai, na yi haƙuri. Ka dai san ni ba sanin ta na yi ba, banda yau." Maman Bina ta ce, "An jima ana mana ɗauke-ɗauke a gidan nan, amma mu taɓa zargin ta ba kasancewa mun yarda da ita." "Haka ne kam, ni ma na nemi sarƙata wacce ka siya min ɗin nan ban gani ba," cewar Hanan. Almazin a rayuwansa ya tsani mai halin ɓera. Don haka ya dago ido yana kallon Azima, wacce jikinta ke rawa, idonta sun kankance sun ƙara rinewa. Hatta hannunta ya fara sabulewa yana zama bulo. Cikin wani irin murya Almazin ya ce, "Azima, da gaske ne kin ɗauka mata sarƙa?" Wani irin ihu da gurnani Azima ta yi, ta sa hannu ɗaya ta damƙi wuyan Sumi. Dan Sumi ta hau jijjiga kai, jin an shaƙe mata magudanar numfashi. Cikin ɗaga murya Azima ta ce, "Faɗi gaskiya ko yanzu ki ji ki a kabari. Kika ce na sace miki sarƙa? Na yi miki kama da ɓarauniya? Doka suka han ɗaukar kayanku, na ɗauka?" Duk maganar da Azima take yi tana riƙe da maƙogwaron Sumi wacce take wutsul-wutsul idonta har ya fara zazzagowa. Su maman Hanan sai dambe suke da hannun Azima akan ta saki wuyan Sumi, amma sun kasa koda motsi da hannun Azima. Hatta Almazin ya kasa ɓamɓare Azima a jikin Sumi. Cikin i'ina da shaƙewa game da fitar hayyaci, Sumi murya irin ta waɗanda suka sha azaba ko kuma suke sha ta ce, "Wallahi ƙarya Ƙarya nake yi. Sakin wuyanta Azima ta yi tana huci, tana sakinta Sumi ta zube a ƙasa sume. Cikin tashin hankali suka ɗago ta. Bina wacce saukowanta kenan daga sama, dama bata nan aka yi wannan show ɗin. Mamuda ta ce, "Bina, hanzarta ki ɗauko ruwa a firij." Ganin Sumi a baje ya sa Bina ta kwasa da gudu. Ta je kicin ta ɗauko ruwa aka yayyafa wa Sumi. Da ƙarfi ta fisgi numfashi. Ganin ta saki ajiyan zuciya ya sa Almazin ya fisgi Azima ya wanka mata mari. Wani gurnani Azima ta yi, ta sa hannu za ta shaƙi wuyan Almazin da hannu biyu, amma tamkar an daskar mata da hannunta ne ta kasa. Cike da mugun zuciya da mugun haushin kanta ta yi hanyar waje. Ganin haka ya sa Almazin dafika yana ambatar sunanta, amma kamar ba da ita yake yi ba. Get ta nufa da niyyar barin gidan. Don ta ga alƙadarinta yana gab da karyewa. Kamata yi a ce ta kashe Sumi, don ita duk wanda ya taɓa ta hukuncinsa kisa ne. Haka ma Almazin da ya mare ta, amma ta kasa aiwatar da komai. To me hakan yake nufi? Ai gwara ta bar gidan. Kafin abin da take rayuwa da shi shekara 15 zuwa shekara 16 a raba ta da shi. Almazin ne ya biyo ta yana kiranta, amma kamar ba da ita yake ba don ta zuciya. Ƙaramin kofan gate ɗin ta sa kafa ta yi ƙwallo da shi. Ga mamakin mai gadi sai ganin kofan yayi a ƙasa. Da sauri ya tashi ya matsa ya bata waje. Tana sa kafar ta waje da niyyar fita, kamar wanda wutar lantarki ya kama, haka ta ji a jikinta. Ji ta yi kamar an ja kafanta, aka yi sama da ita sannan aka wurguta cikin gidan. Sai da ta yi sama tukunna ta faɗa akan wani dutse kanta ya bugu. Zara ido Almazin yayi yana faɗin, "Azima!" Da sauri yayi kanta ya sa hannu ya ɗago ta. Hatta bakin tabarau ɗinta ya faɗi. A lokacin da Almazin ya matso gare ta, ta rufe idonta. Jin wani irin mashahurin jiri yana kwasarta don kanta ya bugu sosai. Cikin tashin hankali Almazin yake faɗin, "Subhanallahi, Azima, Azima, Azima. Dan Allah ki yi haƙuri, ba da nufi ba ne. Me ya same ki?" Jin da shiru ba motsi yasa ya ɗauke ta cak ya koma da ita ciki. Yana shiga har yanzu ana kan Sumi. Wacce bata gama farfadowa ba ta dawo hayyacinta ba. Ganinsa suka ya shigo da Azima a hannunsa sai ka ce bebi. Yana shirin sa kai ya hau sama. Cikin masifa maman Hanan ta ce, "Kai Almazin, wannan wani irin rashin hankali ne. Ya saka ɗauko ‘yar aiki haka a hannunka sai ka ce matarka. A gabanka ba ta shaƙe Sumayya tana shirin kashe ta. Amma baka dakatar da ita ba. Za ta bar gidan ka je ka dawo da ita. Ga Sumayya nan da ke buƙatar taimakonka amma baka kalle ta ba. Ka je ka wani ɗauko wannan gida humar jejin. Matarka ce ko aurenta za ka yi? Bayan kuma ka san Sumayya da Sadiya su ne matan da za ka aura ko? Ko akwai wani abu tsakaninka da wannan ɗaukan ƙaddaran ne?" Wai Azima ce ɗaukan ƙaddara. Rai a haɗe Almazin ya juyo ya ce, "To aurenta zan yi. Ta fiye musu Sumayya da Sadiya sau dubu. Ina Sumayyan ce ta jagale ta. Ita ma Aziman ta soma. Ku kai Sumayyar sama bari na duba Azima tukunna. Zan zo na duba Sumayyan daga baya." Yana gama faɗi ya hau sama, ya basu shanye da baki. A gadonsa ya kwantar da ita yana duba ta. Gefen kanta ya gani ya fashe. Hannunsa ya sa da niyyar mata treatment. Ji yayi ta riƙe hannunsa. Kallon ta ya ga har yanzu idonta a rintse yake. A hankali ta miƙe, ba tare ta kalle sa ba ta sa kai za ta fita. Yayi saurin shan gabanta. "Azima yi haƙuri, ki fahimce ni, ba da nufi na mare ki ba. Laifinki ne, ina ta miki magana ki sake ta, amma kin ki saurare ni. Ta ya za ki shaƙe ta haka? Idan ta mutu fa, me yake tunanin zai faru? Ba ke kaɗai ba, hatta ni kulle ni za a yi don an yi kisa a gidana. Da kin kashe ta fa sunanki ya koma criminal ne, kuma ba zan so hakan ya faru ba. Amma ki yi haƙuri, kin ji? Kar ki yi fishi." Ya faɗa yana haɗa hannuwansa alamar roƙo. Azima kuwa juya kanta ta yi gefe, har yanzu ta ƙi yadda ta buɗe. Yana gama magiyarsa ta raɓa ta gefensa ta fice. Rike kai Almazin yi yana jin ajiyan zuciya. Box ɗinsa ya ɗauka ya fita ya yi side ɗinsa Hanan. Ya nufi ɗakin baƙi wanda su Sumayya suke zama idan sun zo. Da sallama ya shiga, har yanzu suna tsaye akan Sumayya. Rai a haɗe fuskansa babu annuri ya shiga. Allurai ya yi wa Sumi sannan ya ɗora mata ruwa. Nan da nan bacci ya kwashe ta. Kwashe box ɗinsa ya yi zai fita. Maman Bina ta ce, "Almazin, amma ina fata batun auren yarinyar nan kawai ka faɗa ne ba da gaske kake yi ba." Cak Almazin ya tsaya ya juyo ya ce, "Da gaske nake yi, zan aure ta. Ta ya zan auri Sumayya? Daga zuwan ta yau ta fi Azima da sharri. Laifi biyu wanda na tsana a rayuwata. Ta yi wa Azima ƙarya da ƙazafi abin da bata taɓa yi ba. Ƙazafin ma kuma na sata." Yana gama faɗin hakan ya fice, aka bar su da zara idanu. Pat ɗinsa ya koma yana jin babu daɗi ganin Azima ta yi fishi. Shirin bacci ya kwanta don yana tashi sallan dare. Da washe gari kamar yadda Azima ta saba, haka ta shigo ta kawo masa abinci. Bayan sallama ko gaishe shi bata yi ba. Shi kuwa kallon ta yake yi. Yin ta dukar da kanta fuskanta babu rahama ranta a haɗe.
Ganin har za ta fita ba ta yi masa magana ba ya saka shi faɗin. Baki huce ba ne? Na fi baki haƙuri. Ba za ki min magana ba? To ga wayarki, kalli ki ga yadda za ki yi amfani da ita. Turo baki ta yi tana faɗin, ba na so. Sannan ta fice. Almazin sosa kai yayi ce, tab, lalle abin babba ne. Duk yadda jiya ta nuna murnarta da farin cikinta akan wayar, yanzu kuma ta ce ba ta so? Haka ya sa kai ya fice. A ofis sai tunaninta yake yi. Azima kuwa haka ta wuni fuskarta a murtuƙe don abin da ya dame ta ya dame ta. Tunda ta zo fita aka yi sama da ita, sannan aka maido ta gidan, ta rasa inda za su saka kanta. Wasa-wasa Azima ta ɗau zafi, don har aka kwashe sati ɗaya ba ta magana da Almazin. Tsakaninta da shi sai ta kai masa abinci ta gyara masa ɗaki. Duk kulawar da take bashi bata daina ba, magana ce ba ta masa. A sati ɗayan nan kuwa, Almazin ya yadda ya kamu da soyayyan Azima. Kullum sai ya bata haƙuri amma ta ƙi ta saurare sa, don ita kaɗai ta san baƙin cikin da take ciki. Ta ɓangaren sa Aziza sun fara shirin bikin Sultana wanda zai gudana inda sati 2 cif. Aziza daurewa kawai take tana abubuwa, amma ba ta da wani kuzari da ƙarfin dafi. Ana saura sati ɗaya biki, duk hankalin Sultana a tashe yake. Almazin ya shaida wa Nawas cewa idan ana saura kwana 3 ɗaurin aure zai zo. Ko da Sultana ta ƙara yi wa Khalil magana akan tafiyar su Kano, ya ce ta haƙura kawai sun yi magana da Almazin. Ya ce zai gaya musu ita ba sai ta je ba. Sultana ta ci kamar ta kurma ihu don baƙin ciki. Fitowa daga ɗaki Aziza ta yi za ta hau sama. Wani jiri ya ɗibe ta za ta faɗi. Daidai lokacin Nawas ya sawo kai falon. Amma kafin ya iso ya taro ta tuni ta faɗi ƙasa. Sunanta ya ambata ya ɗago ta yana jijjiga ta a hankali. Yana kiran sunan Mam da Sultana. Da sauri suka sauko ƙasa, suka samu Aziza kamar ta suma ne ko yaya ne oho. Nawas, me ya same ta? Mom ta tambaya hankalinta tashe. Nawas ya ce, wallahi Mom ban sani ba, ina shigowa ne na ganta tana faɗuwa. Mom ta ce, a gaskiya Nawas, shawarar Malam Yunusa za mu bi. Kawai ranar ɗaurin auren Sultana a haɗa a ɗaura da naka da Aziza. Mu tausaya wa yarinyar nan halin da take ciki. Sai daurewa take tana haɗiyar zafin ciwo. A ƙaramin shekarunta ta yi ƙanƙanta da jimrewa. Mom ta faɗa tana sakin kuka mai ban tausayi. Nawas wanda shi ma idan sai canja kala ya ce, duk yanda kika yi daidai ne Mom. Ka ɗauke ta ka kai ta ɗaki. Sultana ke kuma ki zauna da ita. Bar na je na sanar da cewa ɗaurin auren biyu ne. Mom ta faɗa tana hawa sama. Shi kuwa Nawas ya ɗauki Aziza ya kwantar da ita a ɗaki. Sannan ya fice yana neman layin Almazin don ya shaida masa har da shi ma za a ɗaura wa aure. A cikin ƙanƙanin lokaci, Mom ta yi sanarwa na auren Nawas da Aziza, wanda mutane sun sha mamaki, amma da shike an ce ba a mamaki da ikon Allah, sai kowa ya bi lamarin da fatan alheri. Sadda Nawas ke gaya wa Almazin cewa zai auri Aziza, ba ƙaramin mamaki Almazin ya yi ba. Har yaushe Nawas ya fara soyayya da Aziza, har ta kai su ga maganan aure nan da sati ɗaya. Sannan Nawas baya son auren yarinya kamar yadda baya son auren babba sosai. Ya tabbata idan Nawas ne zai iya cewa Aziza ta masa yarinya. Haka dai ya share magana, yana faɗin shi ma ya kamu da son Azima. Yana son ya ba wa Nawas labarin Azima, amma sai ji kamar an riƙe masa bakinsa. Don haka ya share maganan gaba ɗaya, yana tambayar Nawas da me da me za su shirya a bikin tunda auren ya zo ba zata. Nan Nawas ke gaya masa babu wani abin da za a yi wanda ya wuce ɗaurin aure daga shi shi kenan. Don hatta Sultana ta ce babu abin da za ta yi, da an ɗaura aure kawai a kai ta. Babu yanda Khalil bai yi da ita ba, ko da walima ce ta yi amma ta ce ta yafe. Ya fahimci rigima ce kawai take ji da shi, amma da ta shigo hannu zai sauke mata shi. Da misalin ƙarfe 9, Hamma Mazin ya kira Hadiza a waya, ya ce ta kirawo masa Azima. Hadiza ta amsa da to. Sannan ta juya domin kiran Azima, wacce take ɗakin ta ita ɗaya. A lokacin tana kwance akan gado ta zama macijiya. Hadiza kuwa tana zuwa ta sako kai ta tura ƙofa. Wani birki ta yi turus, ganin abin da ko a mafarki ba taɓa ganinsa ba. Ganin shirgegen maciji bulu sai sheƙi yake yi. Wani mahaukacin ihu Hadiza ta sake tana zubewa ƙasa sumemmiya. Da sauri Azima ta waigo, nan ta yi saurin komawa mutum ta yo kan Hadiza. Da gudu su maman Hanan suka fito har da Almazin wanda ya sauko daga fat ɗinsa. Ɗakin Azima suka nufa inda suka ji ihun ya fito. Suna shiga suka samu Hadiza a baje, Azima na tsaye a kanta. Suna shigowa ta dokar da kai ƙasa. Me kika mata? Cewar maman Bina hankali tashe. Sumi wacce bata jima da dawowa daidai ba ta ce, ba mamaki ita ma shaƙe ta ne ta yi. Duk yadda aka yi wannan yarinya ta taɓa zaman prison. Almazin cikin fishi ya kalli Sumi ya ce, ban ce duk wanda ke son kansa da zaman lafiya a gidan nan idan shiga hidimarta ba? Shiru suka yi ya kalli Azima ya ce, me kika mata? Ban mata komai ba, ni ma daga kewaye nake na jiyo ihu, shi na fito da sauri na ganta a some. Idan kuma ku yarda da ni ba, idan ta farfaɗo ku tambaye ta. Almazin ya kalli Sadi ya ce, kawo ruwa a yayyafa mata. Me? Na ce ki kawo ruwa a yayyafa mata. Ya faɗa a tsawace. Sadi ta fice tana yatsa ne fiska.
Ruwan ta kawo aka yayyafa wa Hadiza. A firgice ta farka da karatun Ayatul Kursiyu a bakinta. Nan aka hau tambayar ta menene? Cikin fitan hayyaci Hadiza ke faɗin, "Maciji, maciji, maciji." Sumi, Sadi, Hanan, Bina suka rungumi juna suna ihu. Hatta maman Hanan da maman Bina bayan almazin suka koma cikin su na girma suna tambayar Hadiza ina macijin. Yayin da Azima take kallon su ɗaya bayan ɗaya ta cikin gashin kanta wanda ya sauko ya rufe mata fiska. Almazin ya ce, "Maciji dai a ɗakin nan."
Eh wallahi na gani, ƙaton maciji, ruwan ganye, babba ya cike wannan gadon. Na gan shi akan gadon nan, wallahi na gani, maciji, babban maciji.
Duk a ruɗe Hadiza ke magana. Jin abin da take faɗi yasa suka mai da maganar nata shirme. Ba mamaki ta yi gamo ne. Su Somi suka hau tsaki. Hanan, je ki kirawo Talatu ta zo ta kai Hadiza ɗaki. Kafin nan bari na mata alluran bacci. Ya faɗa yana ficewa. Su ma su maman Hanan duk ficewa suka yi. Ba jimawa Almazin ya sauko da allura a hannunsa. Ya zo yi wa Hadiza ya ce wa Talatu ta kai ta ɗaki ta kwantar da ita. Bayan sun fita Almazin ya kalli Azima wacce kanta ke duke ya ce, "Zan sha shayi, za a iya haɗawa a kawo min?" Ya tambaye ta yana mai ƙura mata ido. Gida masa kai kawai ta yi sannan ya fice, ita kuma ta nufi kicin don ta haɗa masa. Bayan su Sumi da Sadi sun koma ɗaki, Sumi ke faɗin, "Duk lokacin da na kalli wancan jakar yarinyar ‘'yar Fulanin can, ji nake kamar na kashe shegiya. Har yanzu ban manta da kai ni ƙofar lahira da ta yi ba." Sadi ta ce, "Mu jawo shegiya yau mu ci ubanta a ɗakin nan kawai." Sumi ta ce, "Haka za a yi." Fitowa suka yi nan suka hangi Azima da tire a hannunta tana hawa far ɗin Almazin. Sadi ta ce, "Kalli matsiyaciya. Mu jira ta dawo, mu ja banza mu ci uwarta." Nan suka tsaya suna jiran saukowan Azima. Da sallama ta turo kofan falon. A lokacin Almazin suna waya da Nawas. Tana ajiyewa ta tashi ta juya za ta fita. Da sauri Almazin ya ce, "Azima, tsaya." Nawas ya ce, "Azima? Azima kuma? Almazin, wacce Azima?" Nawas, ina zuwa zan kira ka. Almazin ya faɗi yana ajiye wayar. Da kallo Nawas ya bi wayarsa da shi yana faɗin, "Azima? Azima irin sunan ‘'yar uwar Aziza ce fa. Anyway, mutane ne masu suna iri ɗaya." Daga wannan tunanin ya ajiye wancan gefe. "Azima, please ki tsaya ki saurare ni, fishin nan ya isa haka, ki haƙuri don Allah. Har tsawon lokaci zaki ɗauka kina fishi da ni?" Kin magana ta yi. Ya ce, "To shikenan idan ba za ki magana ba, ga wayar ki karɓa. Babban amini na Nawas zai yi aure da ƙanwarsa, yau sauran kwana 6 bikin, ni kuma zan tafi nan da kwana 3. Kafin nan, gobe zan yi kwana 2 a asibiti don akwai mutane 7 da zan yi wa aiki. Ki karɓi wayan nan don na dinga jin lafiyanki. Sannan idan na dawo jibi, ba lallai ba ne mu samu magana da juna ba, don ba da wuri zan dawo gida ba. Da washe gari kuma da wuri zan kama hanyar Kaduna." Saurin karɓan wayan ta yi tana faɗin, "Ni ma zan bi ka bikin." Tashi yayi yana faɗin, "Ba za ki bi ni ba. Ba fishi kike yi da ni ba, ana neman sati 3 baki mun magana ba? To ka yi haƙuri, na daina fishin, amma zan bi ka." "To na ji, sai ki shirya, mutanen gidan nan za su je. Idan kin je ma, za ki ga wata mai kama da ke." "Mai kama da ni kuma? Ni babu wani mai kama da ni a duniya, ni ni ɗaya ce." "To na ji, amma dai ki shirya da wuri, don ina so ƙarfe 6 mu bar gidan nan." Murna ta hauyi tana tsalle za ta je yawo. Wataƙila ma daga can ta samu kafar guduwa, ta gudu ta huta da alaƙaƙai. Sai da safe ta masa za ta fice, ya dakatar da ita ya ce, "Kina son makaranta?" Taɓe baki ta yi ta girgiza kai. Ƙura mata ido yayi yana hango gaskiyar ta ya ce, "Kwanaki na tambaye ki, kin sauke Alkur'ani kika ce min a'a. Shi ma nace za ki ci gaba kika ce ba kya so. Ke baki san ilimi shine mutum ba?" Azima a ranta ta ce, "Wani karatu ni da ko sallah ba na yi." Amma a fili da shike tana murnar barin gidan, ya saka ta faɗin, "Idan muka dawo daga Kaduna, na yadda zan yi makaranta." Ta faɗa tana murmushi. "Kin yi alƙawari?" "Eh, na yi," ta faɗa tana ficewa. Da murnanta ta hau saukowa, tana zuwa daidai step ɗin tsakiya ta ji an fisko ta an shige da ita ɗaki. Aka wurga ta ta faɗi ƙasa. Tana ɗaga kai ta ga Sumi da Sadi. Haɗe rai Azima ta yi tana shirin yin magana, Sadi ta ce, "Iye, ‘yar banza, me a hannunki? Kin ji ya gama kwakulanki sai ya baki me?" Ta faɗa tana sa hannu ta fiski wayar hannun Azima. Tashi tsaye Azima ta yi, Sumi ta sa hannu ta yaye mata mayafinta ta jefar. Azima ta dukar da kai. To masu sauraro, kafin ta ɗago, bari in ɗan ƙara gaba. Saboda fa ban manta ba, idan ta ɗago aka kalli idanta so ɗaya ba a sake kallon komai. Kun ga kuwa ba zan so haka ba. Zan so dai wannan aure za a ɗaura na Nawas da Aziza ni ma in je wannan wajen. Sannan kar ku manta, Ga kuma fa Azima a hanya za ta je inda Aziza take. Kai, akwai fa kallo a gaba. To, kafin na yi sallama da ku, akwai wani ɗan uwa mai suna Mamman Haruna Idrisa, a inda ya yi kwamentin cewa ya yi rashi na ƙaninsa, a sanya shi a addu'a. To, muna fata Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Sai mu haɗu a goben da yardan Allah, insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.